Peter Obi ya ce hukuncin Kotun Ƙoli ba shi ne ƙarshen siyasarsa ba. Obi ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya yi a ranar Litinin a Abuja, inda ya ce shi da magoya bayansa waɗanda ake kira Obidient Movement sun zama 'yan adawa a siyasar Najeriya. "Muradina shi ne samar da sabuwar Najeriya kuma hakan ba zai sauya ba duk da hukuncin da Kotun Ƙoli ta yanke a ranar 26 ga watan Oktoba, inji shi. Ya ce yadda abubuwa ke tafiya a ƙasar nan su suka saka muka fito domin zama 'yan adawa a ɓangaren siyasar ƙasar saboda tana son samun 'yan adawa masu ƙarfi. Obi ya ce kotun ta yi watsi da shaida ta yankan shakku kamar ƙin amfani da dokokin zaɓe da ya ce INEC ba ta yi ba, abu kuma da ya ce bai kamata hukumar zaɓen ta yi wasa da shi ba. Obi ya ce kotun ta yi watsi da shaida ta yankan shakku kamar yin amfani da dokokin zaɓe da ya ce INEC ba ta yi ba, abu kuma da ya ce bai kamata hukumar zaɓen ta yi wasa da shi ba. Ya ce yadda abubuwa ke tafiya a ƙasar nan su suka saka muka fito domin zama 'yan adawa a ɓangaren siyasar ƙasar saboda tana son samun 'yan adawa masu ƙarfi. Muradina shi ne samar da sabuwar Najeriya kuma hakan ba zai sauya ba duk da hukuncin da Kotun Ƙoli ta yanke a ranar 26 ga watan Oktoba, inji shi. Obi ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya yi a ranar Litinin a Abuja, inda ya ce shi da magoya bayansa waɗanda ake kira Obidient Movement sun zama 'yan adawa a siyasar Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya na jam'iyyar Labour Party a zaɓukan 2023, Peter Obi, ya ce hukuncin Kotun Ƙoli ba shi ne ƙarshen siyasarsa ba.